A ranar jeudi 19 juin wannan, a ranar da aka kare wannan Conseil des ministres, aka gaya ma 'yan ƙasar Nijar cewa da duniya gaba ɗaya cewa da babban kamfaninmu, ma'ana shine Somaïr, wa'anda suke aikin uranium kenan, maimakon a ce wani yana biskan sunan wani ƙasa wanda ba Nijar ba, wanda tare ne ake na ake aiki, aka ce aka gaya ma, aka shaida ma, suka ɗauki wannan babban mataki don su ce ma 'yan Nijar wannan an maida shi biskan sunan Nijar gaba ɗaya. Shine kaman a turance an yi nationalisation shi kenan. Yanzu daga ranar jeudi, Somaïr kenan, kamfanin ya zama na Nijar, na 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya. Alhamdulillahi, mun ji daɗin wannan mataki da aka ɗauka, amma kamar ƙana muke faɗin kullum, mu wannan bai yi surprendre mu ba. Dama muna jiran wa'anga matakai, tunda mun san da cewa sojawan ga da suka ɗauki iko sun zo ne saboda 'yan ƙasar Nijar, sun zo ne saboda aiki. Bayan ma duka wa'anda 'yan ɓata gari, wa'anda ba su son su ga Nijar ya ci gaba, duka abubuwan da suke nan ga faɗi su, mun gane da cewa wa'anga kun ga duk a kowane lokaci in sun zo matakai suke ɗauka, wa'anda in sun ɗauki matakai mu hito mu yi na'am, mu ji daɗi, mu san da cewa lalle wa'anga matakai matakai ne wa'anda zuwa gaba 'yan Nijar za su ji daɗi. Me yasa aka ɗauki wannan wanga abu? Shine dan mu sa ido bisa ga arzikinmu na ƙasa, mu sa ido bisa ga tono arzikin da ake nan gayi. A ce Niger shine ke da kayan shi gaba ɗaya, ba mu da alaka da wani ƙasa, mu ne ke saida ma wanda muke so, mu ne ke tono abin da muke so. A turance muke ta avoir le contrôle de nos ressources. Wanga abu shine ke gwada ma 'yan ƙasa cewa lalle shugabannin ga, fi billahi, kamar kana muke haɗi kullum, mun haɗe shi yau, mun haɗe shi gobe, mun haɗe shi banda kuma kullum muna haɗe shi, lalle dole kuma mu kama musu, tunda mun gani duka abin da matakan da ake nan ga ɗauka, duka ayyukan da ake nan ga yi saboda talakan ƙasa ne, saboda zuwa gaba talaka duk inda kace, Yamai kace, daji kace, cikin wani jiha kace, dan ka amfana da arzikin ƙasa. Arzikin ƙasan ga da mun ka gani an ka fara ana nan ana ga tono, zuwa gaba kamar namu ne, ba duk kuɗi ake ɗauka a baka ba, a'a, ayyuka ne wanda za a yi cikin ƙasa ko a raguguwa rage-ragen wani abu, tunda muna da arziki, kowa ya amfana da shi. Shine kowa da ɗan talaka duk da yake ya amfana da arzikin ƙasa. Kun ga in an tono ba mu da mainmise, ko kuma in an tono sai a ce to an tono an hidda, lalle arzikin naku ne, amma a cikin kashi 100 a ce ga kaɗan naku. Yanzu gaba ɗaya namu ne, mu ne za mu gani wane ne za mu saida ma, mu ne za mu gani wane ne za mu ba, mu ne za mu gani yaya ne ayyukan tonowa yake nan gai, 'yan Nijar wanda ke nan ga aiki nan ya ne ya kamata a yi sai a sa su cikin condition. Kaga wannan duka abubuwa ne da ya kamata a diba, abubuwa ne wanda daga planton har zuwa yin production har zuwa hiddo shi waje, alhamdulillahi, aiki ne babba kuma decision ne mai kwari wanda shugabannin ga sun ka ɗauka. Mutane da dama ba su aza ko irin wa'anga matakai.
Mun gani da cewa minister na man fetur ya hidda wani takarda, wani sanarwa. Wannan takardan kuma da ya hidda, ya ba ma'aikatan CNPC kwanaki kaɗan don su hita su halarta su bar muna ƙasar ga tamu Nijar. Alhamdulillahi, wannan takardar da muka gani mun ji daɗi, mun yi na'am da ita, kuma mun yi taɓi a hannu biyu biyu. Saboda me? Saboda mun gane da cewa kullum muna ta haɗin shi, mutane su yi haƙuri, 'yan Nijar su yi haƙuri. Wa'anga da agare mu, shugabannin ga namu, mutane ne wa'anda suna jin ciwon ƙasa, suna da a cikin kawunansu saboda ci gaban ƙasa. Saboda menene wannan takarda? Takardar nan da aka hidda, sun gane da cewa ne 'yan ƙasar Nijar wa'anda ke aiki can ba su nan ga jin daɗi. 'Yan CNPC ba su nan ga bin ƙa'idodin aikin da ya kamata a bi. Ba haka nan ne ba. Sun yi inventaire kuma sun yi visite so guda, so biyu, so uku, sun gane da cewa ba su nan ga bin ƙa'idodin aikin da dama. Kenan in kun zo ƙasar Nijar, ba ku nan ga bin ƙa'idan ƙasar Nijar, ba ku nan ga abin da ga sa talakan Nijar ya ji daɗi, abin da ga sa talakan Nijar ya bunƙasa da aikin da ake nan ga ya bunƙasa da arzikin ƙasa. Kenan menene amfanin zaman ku a Nijar? Shi yasa aka hidda wannan takarda. Mun yi na'am da shi, mun yi godiya, mun yi taɓi, muka ce to ka a tsaya ga wannan abu kawai ba. Abin da ya kamata a yi duka, ba su CNPC kawai ba, duka wani kamfanin Wanda a kamfanin ƙasar waje ne da ke nan ga wanda baya bin ƙa'idodi, wa'anda 'yan ƙasar Nijar suna aiki a ciki kuma ba su nan ga jin daɗi. Ma'ana shine yaya zancen biya, dan kana ƙasar waje, wanga kuma yana ƙasar Nijar, kuna a cikin kuma aiki guda, kuna da diploma guda, kuna waje guda, kuma dan wancan yana shi ba ya zo ne kuma sai a fifita shi, a bashi albashi fiye da ɗan Nijar. Wannan duka wasu abubuwa ne da ake nan ga hanawa. So aka yi a gani duka ɗan Nijar in yana cikin kamfanin Nijar ya ji daɗi, ya bunƙasa, ya samu abin da ya kamata ya samu. Saboda shine wannan takarda aka hiddo shi, mun ji daɗi kuma muna son wannan kai ya tsaya kamar ƙannaci, kai ya tsaya da CNPC kawai, ya tahi da duka kamfanonin da annan wa'anda 'yan Nijar kenan ga aiki su ji daɗi, kuma alhakin Nijar, abin da ya kamata a ce Nijar ya samu, a samu a kwato shi. Alaƙar da ke akwai ƙasar Nijar da ƙasar China, ko in ce a ƙasar kowane ƙasa yanzu, Nijar ta yanzu ba Nijar ta dace ba. Mutane su san da haka nan, kuma su ma 'yan sauran ƙasashen sun san da haka nan. Nijar ta yanzu Nijar ce wanda muke so, wanda ke son ya yi alaƙa da mu, sai mun zo mun zamna, mun zamna kanmu ya zo guda. Ƙasar mu ce, ƙasar mu Nijar ce. Haka ne za ku yi kenan. In a cikin kashi 100 ne, mu Nijar mu ne ke da kashi 60 ko kashi 70 ko kashi 80. Ku san da cewa in kun yarda to ku zo. Amma alaƙa da a ce don a riƙe alaƙa, don muna son alaƙa da ƙasashen waje, sauran ƙasashen waje ko a China, cikin kashi 100 kuna ɗaukan arzikinmu kuna tahiya da shi, ba ku bin dokokinmu, wannan in dai shi ga sa alaƙan nan a barta, to a barta. Nijar ta samu incin kanta. Nijar ba Nijar na da ne wanda aka sani, 'yan Nijar in ma ba 'yan Nijar na da ne da aka sani ba. Nijar ƙasa ce yanzu wanda 'yan Nijar muke so duka arzikinmu, ko duk wanda ke nan ga aiki da arzikin ƙasar Nijar, in 'yan China ne, in wani ƙasa ne, in nasaru ne, da kun ga mun kore su. Yanzu duka wanda ke zuwa yanzu baya sa cikin kanshi da zai zuwa cikin ƙasan da zai zo ya yi domine, zai zo ya yi alfahari, ya yi abun da yake so. A'a, ko ka so ka zo, in so kake ka zo ka zauna, dole sai ka bi dokokinmu, dole sai ka yarda kai da ka zo kai ne ƙasa. Kenan dole ɗan Nijar ya bunƙasa. Idan ana ɗauka irin wa'anga tabiyoyi, yana da kyau, shi ga sa 'yan ƙasa kuma mu ƙara kama juna, mu zama uwa guda, uba guda, saboda ci gabar ƙasan ga tamu, saboda kama ma shugabanninmu duk, saboda duk abin da ake nan gai, idan har ba mu kama juna, to ko 'yan shugabannin ga namu sun so su hidda Nijar cikin abin ga da yake, idan har ba mu kama juna, to wa'anda ba su son ƙasar Nijar, wanda ke gehe suna rigon mu, suna son su gani Nijar ta lalace, suna son su gani Nijar muna haɗace haɗace tsakanin mu, to mu mun gane ba mu yin shi, za mu gane ma juna saboda abu guda: Nijar yau, Nijar gobe. 'Yan ƙasa, in kai Bahillace ne, in kai Bazabarme ne, in kai Magobiri ne, in kai wani abin gane, dukkan mu mun zama guda, mun zama uwa guda, uba guda, saboda abu guda, ƙasar ga tamu, saboda ci gabar Nijar. Shine ya kamata kowane ɗan Nijar ya sa cikin kanshi.